Ni dai ban so in ce wani abu ba, to amma na kasa haƙurƙurtar da zuciyata in yi shiru. Tun da ake abubuwa a TikTok, ni ba ni da alaƙa da duk wani abu da yake jawo magana ko cece kuce a cikin TikTok, ba ni da alaƙa da shi. Iyakaci na da TikTok in yi post in sauka. To amma an zo gaɓar da dole sai na ci wani abu. Na kasa yin haƙuri tun da aka fara abubuwan nan. Abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana min ciwo a raina, Allah ne shaida. Dan dai babu yanda za ka yi ne. Wannan mutumin da kuke gani na kafe wannan bakin, shi ne wanda yake yaudarar 'yan mata suke tura mai bidiyon tsiraicinsu. Yana zuwa musu da soyayya, ya nuna musu hoton wannan farin balaraban a matsayin shi ne. Ya yi soyayya da ke, ya lallaɓa ki, saboda ya san mata suna da gajeren tunani. Ya sa ki tura mai bidiyon tsiraicinki. Daga nan shi kuma sai ya maida shi business. Sai ya dinga tambayan ki kuɗi. Kina tura mai, yana miki barazana da in baki tura ba zai haɗa group ya tura bidiyon ki a ciki. Ke kuma hankalinki ya tashi sai ki dinga tura mai. Duk lokacin da ya bushi iska sai ya zo ya ce sai kin tura mai kuɗi. A haka ya tara bidiyon 'yan mata da yawa, don ba yau ya fara ba. Kuma ya bi 'yan mata da yawa, wacce take da hankali da tunani da hangen nesa ta tsallake, wacce kuma take da gajeren tunani ta faɗa tarkonsa. Yana zuwa ma 'yan mata a matsayin shi ɗan Nijar ne buzu wanda yake zama a Dubai.